Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau zan koya muku yadda ake haɗa stickers a WhatsApp. Wato me ake nufi da stickers? Stickers sune kamar irin wannan abubuwan da kuke kallo. To mutane da yawa ba su iya haɗa wannan abu a cikin WhatsApp ba. Za ka mutum sallama ko wani abu da sauran sai aiko maka wani abu da zai burge ka, to kai baka san inda ka haɗa masa irin wannan ba. To insha Allah a cikin channel namu shine darasin da mu koya muku a yau. Dan amma da Allah yana so dan kai ba kuna cikin channel namu taɓa ta ba sai yau. Da Allah yana so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za ta da wannan dora zai sami zuwa gare ka. Idan kana cikin channel da Allah in ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, danna alamar like zai sa in ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi za ka bi idan kana so ka haɗa stickers a WhatsApp? Farkon abin da ya kamata ka fara shine za ka taɓa menu ɗin wayarka kamar haka. Wannan shine menu ɗinka na wayarka kenan. Bacin ka taɓa shi sai ka sako ƙasa a hankali, ka sako ƙasa a hankali. Kowa ya san Play Store, ba sai na tsaya na dogon bayani akan Play Store ba, sai ka taɓa Play Store ɗinka kamar haka. Bayan Play Store ka taɓa shi zai yi searching kamar da kuke kallo, sai ka jira shi ya searching. To bayan searching zai kaka nan gurin kaka home ɗinsa kamar haka, sai ka taho sama ga wani guri aka ce search for game and application, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa search for game and application, misali kun ga yanzu ya bamu alamar da cewa ya bamu damar cewa mai searching mu nemo wani abu kenan. To me zaka yi a nan gurin? Farko abin da zaka yi shi sai ka rubuta personal na kallo, sai ka sa sticker. Bacin ka rubuta kamar haka, ga wani guri an ce personal sticker, sai ka taɓa shi kamar haka. Personal sticker sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi to za ka ga suna da yawa su application ɗin kenan. Duk da wannan shine da zamu review yanzu, amma zuwa gaba saboda wannan ya ɗan fi sauƙin aiki fiye da wannan, to za mu fara da wannan ƙaramin. Shi wancan na saman za mu muku review ɗinsa zuwa gaba, amma wannan shi za mu fara review ɗinsa a yanzu. Wannan da aka sa personal stickers kuna kallon sa tambarin nan kamar haka, sai ka taɓa shi. Bacin ka taɓa shi kamar yadda kuke kallo, to gashi na ya baka dama ne ban install ɗinsa kan wayata ba, saboda kan na je install ko kamar zan ɓata muku lokaci, sai ka taɓa kalmar install kamar haka. Yawa to alhamdulillah bi alamina, kamar da kuke kallo zuwa shi application ɗin ya gama shigowa. Bacin application ɗin ya gama shigowa sai ka taɓa free kamar haka. To wani hanyoyi zaka bi shi ka saita shi personal sticker akan wayarka kenan. Yanzu application ɗin nan ya shigo, sai ka saka ƙasa a hankali, ga wani gudu aka ce kai stickers, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi to application ɗin zai yi searching kamar da kuke kallo. In yi searching ɗin sai ka jira shi gama searching. Kun ga yanzu misali yanzu ya ce da ku create your new sticker. To yanzu mun koyi inda ake ɗauko application, zan koya muku yadda za ka je ka koyi ɗauko hoto kenan. Yanzu mun mallaki application ɗin, to za mu je mu ɗauko yadda ake haɗa hoto. Daga bayan zan koya muku yadda ake haɗa hoton, sannan sai mu dawo sai mu zo mu haɗa. Yanzu abin da zan fara koya muku shine yadda za ka mallaki shi wannan hoto kenan. Misali yadda za ka mallaki irin wannan hotunan da za ka haɗa shi wannan stickers kenan a WhatsApp. Farko abin da aka fara shine za ka taɓa Chrome browser ko kuma Opera Mini ta wayarka. To da ni wannan da Chrome na fa aiki, zan taɓa Chrome kamar haka. Bayan Chrome ta buɗe maka, to za ta kawo ka gidanta kamar haka. Wannan shine home page na Chrome kenan. Bacin Chrome ta buɗe maka sai ka tona sama, daga nan sama ga wani alama kwaɗo kana kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to ni yanzu misali ina so zan nemi misali kamar good morning da muka faɗa kenan, barka da safiya. To inda za ka nemo irin wannan kofunan da suke ƙayatarwa shine za ka rubuta kamar haka T, in ka rubuta T ta shayi sai ka S, sai sa cof misali ta kofi kamar da kuke kallo, kuna kallo ko, suka sa PNG a gaba kamar da kuke kallo. Yau gashi na ma ƙara samun T cof PNG, sai ka taɓa shi kamar haka kamar da kuke kallo, sai ka jira shi sai isa cin. Yau wato alhamdulillah rabbil alamina, yanzu gashi nan yayi searching. To kun ga yanzu gashi nan ya turo muku su da yawa. To kun ga yanzu misali nan ya nuna maka ga wani gunda ce da kai all, nan ya ce da kai image, nan kuma ya ce da kai videos. To saboda haka mu yanzu hotuna muke buƙata, sai mu taɓa wannan gunda ce da mu image ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa image, to idan ka taɓa zai tsaya zai yi searching sosai kamar da kuke kallo. To kun ga yanzu ya nuna mana su wannan kofunan da yawa. To kun ga nan duk su ne Sai ka dudduba a hankali ka sauka ƙasa kamar da kuke kallo. Ina sauka ƙasa dudduba kamar da kuke kallo nan da kofunan ne, sai ka dinga tura su zuwa ƙasa kamar haka, kana jan su kana tura zuwa sama. Alhamdulillah rabbil alamin. Daman wannan da shi haɗa muku hoton da na yi muku na ɗazu kenan. To wannan shine hoton da muka zaɓa, Teapot Kettle kenan, sai mu taɓa shi kamar haka. Ban ce lallai dole sai irin wanda na haɗa da shi kama kai da irinsa ba, ya danganta da irin ra'ayinka. Ni yanzu nan dai ra'ayina ne ya zo na zaɓi shi wannan amadin wanda nake so in yi barka da safiya da shi kenan. Saboda haka yanzu misali ga shi hoton ya zo kamar da kuke kallo. To idan a Chrome browser ne zaka samu hoton ne, zaka danne shi kawai, ka danne tsakiyarsa kamar haka. Idan ka danne shi, yawwa, ka sa dan yatsan ka danne shi, to zai nuna maka wannan, sai ce da kai download image ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Gashi ya tambaye ka, "Do you want to download image again?" Sai ka ce da shi yes, sai ka yi downloading. Ba sun kada da downloading, gashi nan, yawa, to gashi nan, alhamdulillah, a hoton ya shiga. To yanzu misali wani hanyoyin zaka bi ka je ka dubo shi wannan hoton da kai download ɗinsa? Kun ga yanzu misali ya ga mana cewa ya downloading, yanzu ya aje mana shi akan waya. To sai ka da free din wayar ka, sai ka je ka taba menu. Ba sun ka taba menu, sai ka je ka taba gallery din wayar ka. Misali wannan shine gallery, za mu taba gallery kamar haka. To ba sun ka taba gallery, kun ga yanzu gashi nan gunda ce da kai download. Ba sun ka taba gallery, ga gunda ce da kai download nan kamar da kake kallo, sai ka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba, to yanzu gashi wannan shine kofin ka kenan. Kun ga yanzu gashi kofin ka ya zo, kuna kallo ko? Ga kofin ka yanzu ya zo, alamu na cewa yanzu shi wannan kofin naka ya zo kenan. To sai ka fita daga cikin sa misali kamar haka. To bacin mun fita, yanzu misali mun koyi inda ake ɗauko hoto, to za mu je kuma yanzu mu koyi yadda shi hoton zaka gyara shi misali. To yanzu misali na koya muku yadda ake ɗauko shi hoto kenan. Saboda haka misali shi dai kamar yadda na gaya muku, yanzu mun rubuta a nan Chrome ta ba mu kofuna da sauransu da waye da waye da waye, duk gasu nan iri iri. To haka idan na farin ciki zaka yi, sai ka rubuta happy kamar da kuke kallo. In na farin ciki ne ka sa happy, in na baƙin ciki ne ka sa sad, in na waye da sauransu, in na dariya ne ka sa laugh, ga yanda sauransu dai. Kowane dai abu zaka rubuta sunansa, to ka rubuta sunansa, sai ka rubuta irin hoton da kake so ya baka. Haka kazalika zaka iya da hotonka, zaka iya da na ɗan drama ko na waye da sauransu. To yanzu zan je zan kawo muku misali na farko, misali yadda zaka zo ka haɗa ita wannan stickers kenan. Saboda haka ita stickers ɗin da za mu haɗa yanzu, za mu haɗa mai hotuna guda uku ne zuwa huɗu. Bacin ka wani abu ya kamata ka fara shine, abin da zaka fara shine zaka taɓa menu ɗin kamar haka. Bacin ka taɓa menu, to akwai application mai suna PixelLab, zan ajiye muku shi a cikin description, wanda ba su da su je su download a cikin description ko kuma su je Play Store su sauke wannan application. Sai ka buɗe shi kamar haka. Shi ma PixelLab za mu zo za mu darasa da yawa akan sa, tun da gaskiya yana da amfanonuwa da yawa, amma shi ma dai dole amfanin sa shigowa na ɓangaren. Don haka shi ma za mu aiki wannan application saboda zai taimaka mana a cikin irin editing da za mu yi. Saboda haka yanzu gashi application ɗin na PixelLab ya buɗe, za mu je yanzu mu editing kamar da kuke kallo. Idan ka buɗe shi, zai kawo maka fuska kamar wannan, kamar da kuke kallo. Bacin ya kaka nan gurin, ga wani guri kuna kallon sa da yan abubuwa haka guda biyu kamar karta, sai ka taɓa su kamar haka. Bacin ka buɗe wannan gurare, to kun ga yanzu ya baka wani option a nan gurin, sai ka janyo su kamar haka. Ga wani guri aka ce da kai from gallery ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bacin ka taɓa shi, misali ya ce da kai select a picture. Misali gashi nan ya ce ka zaɓi inda kake so wannan hoton aka zo, sai ka taɓa gallery kamar haka. Bacin ka taɓa gallery, to zai kawo ka cikin gallery ɗin wayarka. Duk wasu hotuna na wayarka za su hauro zuwa ga cikin shi wannan application kenan. Saboda haka yanzu daga cikin hoton da muka ɗauko, ga shi download kuna kallo, mun yi download na Teacup kenan. Misali ga sunan kala biyu ne zuwa uku. To saboda haka za mu yi misali akan shi wannan teacup. Misali na ga zai ɗan fi sauƙi, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa shi, to ina so in ga muku hotuna kala kala ne. To amma shi wannan sticker ta farko za mu, wannan ita ce darasi na farko da muka fara kenan. Zan koya muku yadda za ku dinga haɗa kala kala. To amma dai yanzu a cikin wannan darasi na farko a cikin sa muke. Saboda haka idan hoton kaga ya girma, zaka iya rage shi, in kuma ga hakan ya maka, zaka iya barin sa inda yake kamar da kuke kallo. To misali sai ka taɓa wannan gun da aka ce da kai good ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa kalmar good, to kun ga yanzu gashi za ku nan gun ya ce da ku new text, kuna kallo ko wani hoto gashi ya fito, ya ce da ku new text. Wannan gun da ya ce da kai haka nan, alamu na cewa ka yi rubutu a gurin kenan. Ko da yake bari ni koya muku tun da za ku yi hanya ta sauƙi. Ga wani gurin an ce da ku A nan nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa A, alamu na cewa text ake buƙata ka sa kenan. Sai ka zo nan gurin da ya ce da kai new text nan, sai ka taɓa shi kamar haka, zazzaga sau biyu, ka taɓa shi sau biyu, sai ka goge, sai ka sa irin abin da ranka yake so. To mu yanzu copy muka sa, Za mu sa barka da safiya. Misali kana so mutum ka haɗa masa sticker mai cewa barka da safiya, sai ka zo sai ka taɓa ta kamar haka, barka da safiya, da safiya. Kuna kallo ko? Kuna kallo, barka da safiya, gashi nan rubuta shi. Ba sai ka gama rubuta, sai ka zo nan gurin aka ce da kai OK ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sai ka taɓa shi, to still kun ga da ke abin nan farar kala ne, shi wannan rubutun bai fito ba kenan. To ya zaka ka canza shi wannan rubutun kala kenan? Yanzu kun ga kun fito da shi a matsayin fari ba a ganin sa. To sai ka sako nan ƙasa, sai ka jawo wa'annan guraren kamar haka, ka jawo su nan gurin, ka jawo haka a hankali. Ga wani guda aka ce da kai color ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sai ka taɓa color, muna so shi wannan barka safiya nan ya zama baki, sai mu taɓa shi kamar haka. Kun ga yanzu ga barka safiya yanzu ya fito. To sai muke so gashi ne yanzu mun fito da shi baro baro ya fito. To sai muke so yanzu za mu gyara shi ya koma misali kamar, sai mu taɓa shi masa good haka. Ba su masa good. To misali yanzu shi wannan barka da safiya din mun ga mana sirara, muna so mu ƙara masa kauri. Wani hanyoyi zaka bi ka ƙara masa kauri? Shine abin da zan koya muku a cikin nan gurin. Sai ka turo zuwa gaba kamar haka a hankali. Ganin gudu an ce da kai font, kuna kallon sa ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa font, sai ka jira shi wannan application, gashi nan ya baka rubutu kala kala. Kun ga barka da safiya ɗinka daga sama ta fito. To wannan su ne font ɗin, sai ka taɓa su a hankali ka ga wanne ne burge ka, sai ka taɓa wannan. Kun ga gashi nan ya ce da ku barka da safiya. In shi ya maka, sai ka taɓa OK kamar haka, sai ka taɓa shi. Ba sun ka taɓa, kun ga gashi barka da safiya ɗin mu ta fito. Kuna kallo ko? Kamar da kuke kallo, ga barka da safiya ta fito. To shikenan, idan wannan kalar ta maka, sai ka bar shi kamar haka. Idan kuma ba ta maka ba, sai ka taho, in kana so ƙara masa kauri ko kuma ƙara masa ƙarfi, sai ka taho a hankali, ka jajjawo a hankali haka, ka jajjawo a hankali. Ga guda aka ce da kai, kuna kallo, stroke nan, stroke, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa stroke, sai ka sa enable, ka kunna shi. Misali ka kunna shi kamar haka. Bacin ka kunna shi, idan kun kula za ku ga shi wannan barka safiya din ya ba da wata ma'ana ta daban. To misali yanzu farar kala ce, ba za ku gane ba, sai ka taɓa ja. Kun ga kuma barka safiya kun ga ya da ja. Misali sai muke so shi wannan barka safiya din gashi nan ja ne, muke so mu ƙara maka kauri, sai mu tura wannan gurin, sai mu kunna shi, mu ƙaro shi kamar haka. Kun ga yanzu barka safiya din gashi nan ya zama ja. Idan wannan kala bata maka ba, sai ka taɓa wannan kalar, kun gani ya canza kala. Idan bata maka ba, sai ka taɓa wata kalar daban, kun ga canza kala. In bata maka ba, sai ka taɓa wata kalar daban, kun ga canza kala. To waɗannan duk kalolin ne ga sunan kala kala, sai kalar ta maka. In wannan bata maka ba, sai ka sa yellow. Kun gani ko? To ni amma na kamar ja ɗin da muka sa kamar zai fi kyau, sai mu bar shi a matsayin ja ɗin. Gashi na ba da barka da safiya. To wannan shine inda zaka haɗa sticker ta farko kenan, ta wannan ta barka da safiya. Sai ka zo sai ka sa nan good ɗin kamar haka. To sai ka taɓa, misali kun ga yanzu ga barka da safiya yanzu ta fito. Kun ga yanzu mun haɗa kofi na barka da safiya, mun haɗa kofi wanda za a ce za a haɗa shi a cikin farar kala kenan. Zan koya muku wanda za a ce shi wannan gida gida ɗin zai dinga fita, sai dai kawai ka iya haɗa iya transparent ɗin kenan na hoton ka fitar da shi. Saboda haka yanzu mun koyi yadda ake haɗa sticker ta barka da safiya. Sai ka taɓa wannan gun da aka ce da kai good ɗin nan, wannan save ɗin nan gashi, sai ka taɓa save as image ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to zai kaka nan gurin, gashi ya ce da kai default ɗin nan kamar da kuke kallo, quality ɗin ya zama default. To in kana so zama high quality, sai ka taɓa kibiyar kamar haka, gashi nan, sai ka sa shi a ultra ko kuma ka sa very high ɗin nan kamar haka. To mu za mu bar shi a default ɗin saboda sticker za mu haɗa, sai mu sa save to gallery, sai mu taɓa kamar haka. Kun ga yanzu mun yi saving ɗin hoton zuwa gallery ɗinmu. Misali yanzu hoton ya yi saving ɗinmu, ya yi saving ɗinsa zuwa ga gallery. Misali za mu koma free kamar haka. Kun ga yanzu To kun ga yanzu misali yanzu mun da free. To ya za mu duba shi wannan hoton namu? Sai mu zo mu sai mu buɗe gallery ɗinmu kamar haka. Bacin mun buɗe gallery ɗinmu, sauka zuwa can ƙasa, sauka zuwa ƙasa, ga software mai suna Pixel Lab, kuna kanta ko? Pixel Lab gashi nan kuna kallo, sai mu taɓa ta kamar haka. To ga hoton mu da muka haɗa na barka da safiya, kun gan shi ko? Gashi nan ya fito. To yanzu alhamdulillah mun koyi yadda ake haɗa hoto na farko kenan. To zan koya muku yadda za ku haɗa hoto na biyu. Misali yanzu ka haɗa hoto na barka da safiya, to sai kake so misali ka haɗa hoto na abin al'ajabi ko na dariya ko na ban haushi ko kuma na irin abu ya baka tsoron na kuma ya baka mamaki. Misali sai ka sake taɓa, sai ka zo sai ka taɓa wannan abubuwan kamar da kuke kallo wannan nan, sai ka sa from gallery, sai ka taɓa shi kamar haka. In kana so ka share wannan aikin kuma ka fita daga picture, wannan Pixel Lab ɗin gabaki ɗaya, ka sake buɗewa, sai ka zo wannan guda ka ce da kai gallery ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa gallery, to kun ga yanzu ya kaga cikin wayarka kenan. To za mu je yanzu mu duba cikin ɓangaren downloading. Misali bari in duba ga wani hoto ya kamata. Yau wato misali, yau wato ga wani mutum ne mai kama da Ibro, shi ma dai mai abin dariya. Sai mu taɓa, misali mu taɓa hotonsa kamar haka. To yau wato kai kun ga fa inda ya fi a jikin hoton. To ni wannan mai ma kamata a rubuta man ne? Me ya kamata a rubuta masa ne wannan?
Yau to kaddara yanzu misali kuna chatting da mutum, sai baka wani abu, ya gaya maka wata magana, kamar ya ce ayi wani abu, irin zaka ce da shi kai rufa mun asiri babu ruwana. Misali irin kana so ga masa haka kun ga yanzu wannan magana an na kamar wannan abin da ya zaro ido ya dace a faɗa hakan kenan. To sai ka zo nan gunda aka ce da kai a ɗin nan, sai ka taɓa ta kamar haka, kamar da kai da farko. Sai ka zo text, kuna kallo, sai ka taɓa kamar haka. Sai ka zo gashi ne text ɗin ya fito daga nan sama. Sai ka zo kun ga ka sako da shi ƙasa, sai ka taɓa shi sau biyu da sauri, ka taɓa shi sau biyu, ka sa ɗan yatsan ka taɓa sau biyu da sauri haka. Kun ga ya ce new text. To misali kana zo ka ce kai babu ruwana, misali kake so ka ga mutum, ko kuma ka daina mun zance irin wannan. Misali kawai sai ka sa kai da misali, sai ka sake layi ka saka ƙasa, sai ka ce rufa min asiri. Wani kuke kallo? Wani ko rufa min asiri misali. To sai ka rubuta kamar haka, sai kake so ka sa shi a jikin wannan hoton, sai ka taɓa wannan gurin da aka ce da kai okay, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun ga shi ma still da yanzu da na rubuta din ya fito da farar kala kenan. To sai wani gurin zaka je ka canza maka kala, sai kuma ka haɗa shi kamar yadda kai din na farko, sai ka zo sai ka sake taɓa color kamar haka, sai ka taɓa shi. Bacin ka taɓa shi, sai ka zo sai ka zaɓi baƙar kala kamar da kuke kallo. Kun ga yanzu ya kuma baƙi, sai ka taɓa kalmar good. Bacin ka taɓa kalmar good, sai ka taɓa a hankali, ka taho, sai ka je ka shiga ɓangaren font kamar da kuke kallo. Wannan shine font ɗinmu, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa font, to sai mu ga shi wannan abin nasa, wani wannan hoton shi kuma wani irin font ya kamata mu samar. Bari mu gani kamar haka, sai mu sauka zuwa ƙasa a hankali. Na suna da yawa. Yau ga wannan, yau to ga wannan da na ga kamar zai dan iya yi, sai mu sa OK kamar haka. Kun ga gashi rubutun ya zo kamar da kuke kallo. To sai mu ja shi ta nan gurin, zaka ja shi ka ƙara mai girma kamar da kuke kallo, sai ka ja shi kamar haka. Kun gani ko? To sai kake so zaka ga wani cewa kai rufa mu asiri. To kun ga ko yanzu ina so kai din ta kasance a tsakiya. Kun ga yanzu ko kai din ta gefe kuma gashi nan dai. To ni so nake kai din ta kasance a tsakiya, sai mu zo nan gurin, sai mu sako ƙasa a hankali. Ina so in koya muku abin dalla dalla, sai ku dan ga wani gu, sai ku taɓa shi kamar haka. Wannan mai ɗan sanda sandan, sai ku taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, kun ga sai ka taɓa wannan tsakiyar da kuma kai ɗin gashin ta daidaita, ta zo daga sama, sai ka taɓa wannan gudu. Kun ga yanzu kai ɗin gashin ta zo ta daidaita daga nan sama. To sai ka taho a hankali haka, ka taho haka kamar inda ka yi da farko, sai ka sa stroke, ka taɓa kalmar stroke kamar haka. In ka taɓa kalmar stroke, sai ka sa ta enable. Kun gani ko? Sai ka sauka ƙasa, sai ka zaɓi ta kala da kake so ka sa stroke ɗinka. Kun ga yanzu baƙar kala ce, sai mu zaɓi fara. To kun ga yanzu ya zama fara. Idan ka ga farin ya maka haka, to shikenan. Ko kana so ka ƙara maka kauri, sai ka taho sai ka ja wannan abin kamar haka. Gani ko? Gani? Sai ka taɓa kalmar good. Kun ga gashi nan kai rufa min asiri, kun ga ta fito fili. To misali ne yanzu nan font ɗin bai mun ba, nake so zan canza wani, sai mu sake taɓa shi kan rubutun kamar haka, sai mu zo ɓangaren font misali, sai mu taɓa kamar haka. Bayan zan zaɓi wani font, na ga wannan shi font ɗin bai burge ni ba, sai mu je mu zaɓi wani font ɗin misali. Bari mu ga wannan. Yau to kun ga wannan ya fi kyau. Yanzu gashi nan wannan kun ga ya fito raɗau. To kun gani ko? To bacin ka yi haka, sai ka zo nan gunda aka ce da kai save ɗin nan kamar da kuke kallo inda muka ɗazu, sai ka save as image misali, sai ka ajiye shi, sai ka taɓa shi ma default. To yanzu mun gama haɗa sticker ta farko, mun haɗa ta biyu. To muna so za mu haɗa ta uku. Misali ina kana kake so zaka yi sticker a karan kanka, kamar taka kake so zaka haɗa kenan. Duk wanda ya yi maka magana sai dai ka masa reply kamar da kuka haɗa tawa. To sai ka zo ka dawo inda aka ce da kai daga nan ƙasa ɗin nan, shi ma kamar da kuke kallo, sai mu kuma mun sai mu taɓa shi kamar haka. Ba sai mun taɓa shi, kuna kallo ko? Sai ka zo ka shiga from gallery. Ba sai ka taɓa from gallery, sai ka kuma gallery ɗinka kamar da muka ɗazu. Sai mu zo ɓangaren, bari in duba gani na a cikin Facebook yake, sai in taɓa shi kamar haka. To ina so yanzu in haɗa shi stickers ɗin nawa, ina so in haɗa shi akan wannan hoton, sai in taɓa kamar haka. Da kun ga hoto na ya zo, sai in taɓa wannan gunda aka ce good ɗin nan, sai in taɓa shi kamar haka. To kun ga yanzu shi wannan rubutun, kun ga har yanzu ina nan rufa ma asiri ɗin. Kawai in kana so kai wannan, kai edit ɗinsa da sauri, sai ka taɓa sau biyu. Ba sun ka taɓa sau biyu, sai ka zo kawai sai ka ce kamar mutum kana so duk mutumin da ce kai salam, kuma ka sallama, kai wace shi wa alaikum salam, barka da wannan lokaci, sai ka taɓa wassalam misali, sai ka ce barka da wannan lokaci. Kun gani ko? Bacin ka rubuta, Sai ka zo nan gurin, sai ka sa OK kamar haka. Bacin ka sa OK, kun gani gashi ne ya zo a cikin hoto na, kun gani ko? To duk wanda ya min sallama kuma bacin na saka wannan abun, ina dama dan in zo misali in sa wannan dina, logo dina kenan. Wannan kai ba dole, tunda kai baka da logo ba sai kai ba. Ni wannan logo ina nake ganin zan sa shi a jiki, misali kamar haka. Kun gani, in kun kula yanzu ga logo ina Saf Technology, gashi yanzu ya fito. To kun ga yanzu gashi nan hoto na zo, wassalam, barka da wannan lokaci. To bacin na gama haɗawa, sai ka zo nan gurin da aka ce da kai save, wannan gurin sai ka sa save as image. Kuna kallo, sai ka zaɓi default, sai ka save to gallery. To yanzu mun koyi yadda ake download na sticker for WhatsApp, mun koyi yadda ake ɗauko hotuna, mun koyi yadda ake haɗa su. To kuma yanzu zan koya muku yanzu yadda ake haɗa sticker ɗin. Yanzu nan gurin gyaran hoto ne. Yanzu mun gama gyara hotunan mu, to sai muke so mu je mu koyi yadda ake haɗa su zama stickers ɗin. Yanzu misali mun koyi yadda ake haɗa wannan hoto kenan kafin haɗa sticker. To zan je zan koya muku yadda za ku haɗa sticker ɗin. Misali kuna kallo, zan buɗe menu ɗin wayata kamar haka. In kun kula, ina da WhatsApp guda uku: ina da WhatsApp normal, ina da GB WhatsApp, ina kuma da WhatsApp business. To saboda haka in na shiga cikin sticker ɗin, za ta bani zaɓi, ta ce shin cikin wani irin WhatsApp nake so in je in kai shi. To za mu zo mu buɗe, misali kamar ga application ɗin mai suna Personal Stickers, wato an rubuta stickers a jiki, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa shi, za mu jira shi zai searching. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan ya ce da ku "Create your new sticker pack." Kuna kallo ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ya buɗe maka, kun ga yanzu misali ya kawo muku abubuwa haka guda uku. To za mu zo mu haɗa sticker tamu. Sai ka taɓa wannan gurin da aka sa question mark ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to yanzu gashi ya tambaye ka "Add a sticker". Misali kamar ka ɗauko sticker kenan kake so ka sa, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, ya ce da kai "Allow sticker to access photos, media and files on your device." Sai ka ce da shi allow, sai ka bashi dama kamar haka. Bacin ka bashi dama, zai ce da kai "Choose an action", wato ka zaɓi daga inda kake so hoton naka su zo kenan. Sai ka taɓa gallery kamar haka. Bacin ka taɓa gallery, to kun ga yanzu gashi nan ya kamo inda muka haɗa hotunan mu kenan ɗazu. Sai ka sauka zuwa ƙasa a hankali. To sunan software da muka haɗa photos ɗin ɗazu, ita sunanta Pixel Lab, kamar wannan software ta muke ta ɗazu. Sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa, to idan kun kula, wannan da hotuna ne wanda muka haɗa a ciki. Sai ka zo nan gun da sai ka ɗauko sticker ta farko kenan, sai ka ce "Barka da warhaka", sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta, kun ga yanzu ya zo nan gun kenan. Sai ka ce da shi nan gun da aka ce da kai load, sai ka taɓa shi kamar haka. To idan kun kula, kun gani ko, za ku ga sticker ta farko kenan ta zo, kuna kallo ko? To sai ka zo sai ka sake taba add a sticker. Kun ga mun saka sticker ta farko kenan. In guda ɗaya ka hada, to ɗaya ta wadata. Saboda haka mu yanzu guda uku muka hada, to sai muke mu saka guda uku a ciki. Sai ka zo wanda aka ce da kai add sticker ɗin nan, sai ka sake taba kamar haka. Bacin ka taba, ya ce da kai choose an action, sai ka sake taba gallery. Bacin ka taba gallery, sai ka sake zuwa ka sauka ƙasa a hankali, sai ka sake zuwa ka shiga wannan folder taka ta Pixel Lab kenan, sai ka taba ta kamar haka. Ga ta biyu da muka hada, sai ka taba ta kamar haka, sai ka taba load photo kamar yadda muka taba dazu, sai ka taba shi kamar haka. Kun ga yanzu da muka taba, ga sticker, kun ga ta biyu kenan. Kun ga muna sticker guda biyu kenan a nan gurin. To sai ka sake zuwa ka sake cewa add sticker, ka sake ɗauko ta uku kenan kamar yadda muka yi. Ba sai mun tsaya muna bata lokaci ba, za mu sake tabbatar inda kai na farko dai da haka za ka wa'annan ɗin gabaki ɗaya. Sai ka taba kamar haka, ga barka da safiya ya zo, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, sai ka taba load a photo kamar yadda ka taba wancan karan, sai ka taba shi kamar haka. To sai ka zo, to misali kun ga misali yanzu mun haɗa ga sunan har guda uku muka saka. To haka idan guda 1000 ne ma dai, idan guda 1000 ne ma dai haka za ka zuba su, in 1000 ne ma dai haka aka zuba su. Don haka yanzu guda uku ne da sticker da muka haɗa. Sai mu zo nan gurin da suka ce da ku add to WhatsApp. Misali kai adding din wannan sticker zuwa ga WhatsApp ɗinka kenan. Sai ka taɓa add kamar haka. Bacin ka taɓa, zai ce da kai "Would you like to add sticker to WhatsApp?" Sai ka ce da shi add kamar haka. Kun ga yanzu misali yanzu haka zancen da ake yi yanzu ta kai min wannan stickers ɗin cikin WhatsApp ɗina. To wani hanyoyi za mu bi yanzu mu ake wannan stickers ɗin? Misali yanzu dai mun gama haɗa, mun zo mun kai su WhatsApp, to sai ka dafuri kamar haka. To zan je in buɗe WhatsApp ɗina. Wannan shine WhatsApp ɗina, sai in buɗe shi kamar haka. Bacin mun buɗe shi, zai searching. Yanzu misali ga wani, yawa, misali bari duba wanda ya mun sallama. Za mu duba ɓangaren wanda suka mana sallama, za mu je mu duba ɓangaren, yawa, to ga wani ya ce da ni salam. Misali ga wani yanzu ya ce da ni salam, kuna kallon lamba ya ce ni salam ɗin nan, sai in taɓa kamar haka. Bacin na taɓa, kun ga yanzu ya min sallama kenan. To sai nake so in mai masa da Sticker a madadin gaisuwarsa, sai in taɓa wannan hoton kamar haka, gurin da ake ɗauko stickers. To misali kun ga nan shine stickers ɗin da muka haɗa, gashi nan. Za ku ga a baya na haɗa wa'insu, to amma in kana so ga stickers ɗin da ka haɗa naka wanda ka haɗa, wannan gun za ka taɓa kamar haka. Kun ga su? To kun ga yanzu ga wanda muka haɗa ne yanzu, gashi nan na barka da safiya ya zo, ga wannan, ga wannan ce barka da wannan lokaci. Kuna kallo, sai in taɓa shi kamar haka. Kun ga sticker da ta zo, kun gani ko? To kun ga yanzu na tura masa na wassalam, barka da wannan lokaci. Kun ga kowane lokaci in ka ce wassalam, barka da wannan lokaci, in ka saka hotonka, to kowane lokaci inda safe ne ka ba mutum amsa kai tsaye, inda rana ne ka ba shi kai tsaye, in ma da dare ne kawai barka da wannan lokaci, a cikin wannan lokacin da ake ciki kenan. Sannan idan kana so da safe ne suka taba masa barka da safiya, suka taba masa. Kun ga dama gashi nan 7:14 da safe turo da saƙon na ce masa barka da safiya, gashi nan mutum shayi. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da aka bi ka hada sticker ta WhatsApp kenan mara motsi. Saboda haka hanyoyin hada sticker a WhatsApp suna da yawa, to amma yanzu wannan ita ce hanya mafi sauƙi da na koya muku haɗawa. Idan wannan ka gama da wannan, insha Allah darasi na gaba za mu koya yadda ake haɗa sticker mai motsi, ko wace ake dariya da sauransu da waye da waye. To za mu koya muku insha Allah. Yanzu dai na koya muku yadda ake haɗa mara motsi, sannan kuma inda ake haɗa wacce take da wannan, za mu koyi wacce ake mai transparent kenan, ta PNG za mu koyi haɗawa, wacce za a ce kawai iya hoto ne zai fito da rubutu. To dan Allah ina so idan kana so wannan darasi kada ya wuce ka, to ka danna mu alamar subscribe idan kai bako ne a cikin channel na, saboda duk darasin da muka dora zuwa gaba ya sami isa zuwa gare ka. Idan wannan kana son channel ɗin ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Sannan nan da saƙon kamar 20 haka ko zuwa 10, playlist zai fito mai suna wannan sai WhatsApp tutorial kenan. A cikin sa dukkan matsalolin WhatsApp da kuma matsalolin irin wannan manyan magana akan sa, ka taba wannan playlist za ka ga wannan bidiyo din sun kai tsaye. Saboda haka ga playlist ɗin nan zai fito yanzu, sai ka taba shi domin ya kai ka wannan gurin. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.